سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب زدني علما. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. أما بعد، جماعة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam.
Alhamdulillah, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah madaukakin sarki mahaliccinmu, wanda ya nuna mana wannan yammaci na ranar Talata, a 22 ga watan Ramadan, shekara ta 1442 hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya daidai da 4 ga watan 5, shekara ta 2021 miladiya, inda muke ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin masallacin Juma'a na Salahuddin Al-Ayyubi, wanda yake cikin cibiyar da'awa ta Imam Shahid Hassan Al-Banna a nan tsohuwar garin Gusau. Muna tare da Alaramma Malam Yushau Muhammad Sani Gwanon Ganuwa, kuma har yanzu muna cikin suratul Ankabut. Muna ci gaba da tafsiri a ƙarƙashin ayoyi guda biyu na aya ta 14, 15 na suratul Ankabut.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فلبث فيهم 1000 سنة إلا 50 عاما فأخذهم الطوفان وهم ظالمون.
Na'am.
فأنجيناه وأصحاب السفينة وجعلناها آية للعالمين.
Na'am, alhamdulillah, masha Allah. A jiya muna ci gaba da bayani akan darussa ga masu da'awa wanda ya kamata mu koya daga cikin wannan kissa ta Annabi Nuh alaihi salam. To, a darasi na ƙarshe wanda ya kamata mu magana akan shi shine wato darasi da ya shafi wasa'il na da'awa, shine hanyoyi na da'awa. Kamar yadda muka gani, Annabi Nuh alaihi salam, Allah Maɗaukakin sarki ya aiko shi domin ya kira jama'a shi su daina shirka, su koma zuwa ga bautar Allah Maɗaukakin sarki shi kaɗai, su kaɗai ta shi da bauta. Wannan shi ne da'awar da Annabi Nuh ya wani wato gudanar a cikin al'ummar shi. Sannan ya shekara 950 yana wannan da'awa. Sai zama cewa kenan a daidai lokacin da Allah bai ba shi nasara mutane su karɓa da'awar shi, amma sai Allah Maɗaukakin sarki ya ba shi wata nasara daban. Sai Allah ya halakar da waɗanda suka ƙi karɓa da'awar shi, shi kuma Allah ya tsirar da shi. Sai zama cewa Allah Maɗaukakin sarki ya ba shi dama ta sake kafa sabuwar al'umma bisa ga tsarin addinin musulunci. Don haka kaga kenan za a iya a ce menene natijar da'awar Annabi Nuhu alaihi salam? Annabi Nuhu ya yi nasarar samar da tsarin musulunci ko bai yi nasara ba? To kaga natijar da'awa ta Annabi Nuhu shine eh lalle Annabi Nuhu ya samu nasarar tabbatar da tsarin musulunci. Amma ta wata hanya shine ta hanyar Allah Maɗaukakin sarki ya halaka waɗanda ba su ra'ayin tsarin musulunci. Allah Maɗaukakin sarki ya halaka waɗanda suke kawo tarnaƙi ga gudanar da tsarin musulunci. Sai zama cewa babu sauransu a bayan ƙasa. To sai Allah Maɗaukakin sarki ya tsirar da Annabi Nuhu da jama'a shi, sun suka zama cewa sun gina sabuwar al'umma bisa ga tsarin shari'ar musulunci. Ashe kaga kenan dai wannan tsari na shari'ar musulunci wanda Annabi Nuhu ya kira zuwa gare shi ya tabbata kenan. An samar da shi domin a waɗanda suka wanzu bayan tufana tare da Annabi Nuhu, to sai suka gina sabuwar al'umma. Sai zama cewa Annabi Nuhu ya yi gini irin na Annabi Adam alaihi salam.
Gino al'umma ne bisa tsarin shari'ar musulunci har sai da aka yi wani lokaci wanda yake al'umma ta fanɗare. Fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salata wa tabu'u shahawat fa sawfa yalqawna gayya. Kaga wato ainihin mamaya wasu bayan wasu har aka kai ga mamaya waɗanda suke sun saki tsarin shari'ar musulunci. Ya akuduna arada hadhihi adana. Yawa. To ka gani a haka abin yake. Wannan natija ta da'awa ta Annabi Nuh ita ce za mu iya mu ce game da dukkan annabawan da Allah ya halaka al'ummansu, tun daga Annabi Hud alaihi salam, da Annabi Salih alaihi salam, da Annabi Lut alaihi salam, da Annabi Shu'aib alaihi salam. Duk Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu labarin cewa an halaka al'ummunsu. Amma bayan halaka al'ummunsu, abin da ya biyo baya shine waɗanda aka tsiratar tare da annabawan nan, to sai ya zama cewa sun samar da sabon al'umma. Sai dai bambanci Annabi Nuhu da sauran waɗannan manzannin shine shi Annabi Nuhu ya samar da sabon al'umma ne kamar yadda Annabi Adam ya samar da ita. Ma'ana tun daga farko ya samar da sabon al'umma. Amma kaga kamar irin Annabi Hud da Annabi Salih da Annabi Lut da Annabi Shu'aib, wanda Allah ya ba mu labarin su a cikin Qur'ani, to dukansu ba wai sun samar da mutanen duniya ne ba gaba ɗaya. Sai dai a ƙasashen da suke da aka halakar da waɗanda suka ƙi a bi shari'a Allah, to sai zama cewa su sun yi hijira da iyakar waɗanda suka yi imani da su, sai suka koma wani wuri, sai suka kafa sabon al'umma a daidai wannan wurin. Misali, kaga mutanen Annabi Hud, labari ya zo mana cewa lokacin da aka halaka mutanen Annabi Hud, to Annabi Hud ya yi hijira da waɗanda suka yi imani da shi, sai ya koma wato wata ƙasa wadda take a nan ya samar da al'ummar Samudawa. Wato wannan al'umma wadda ta fito daga tsatson waɗanda aka tsirar da su da Annabi Hud, to sai su suka zama daga baya su ne suka zama Samudawa ke. To kaga kenan wato dukkan manzannin da Allah ya ba mu labarin su waɗanda aka halakar da al'ummansu, to kowannensu ya kafa daular musulunci, kowannensu ya samar da al'umma bisa ga tsarin shari'ar musulunci, amma bai samar da ita ba sai da aka halaka waɗanda suke su suke hana a yi shari'ar musulunci. To haka Annabi Musa alaihi salam, kaga Allah ya halaka Fir'auna da mutanen shi, sai Annabi Musa ya yi hijira da Banu Isra'ila, ya tafi ya zauna da su a ƙasar Falasɗin. To shi kuma kaga shi darasin Annabi Musa da Harun shine cewa waɗanda suka tsira tare da su an samu munafukai da yawa a cikin. Saɓanin misali waɗanda aka tsirar da su tare da Annabi Nuh, waɗanda aka tsirar da su tare da su Annabi Hud, kaga sai dai da lokaci ya yi tsawo sannan mutane suka saki layin addini. Amma shi Annabi Musa nan take waɗanda aka tsira da shi da su sai zama cewa akwai munafukai da yawa a cikinsu wanda suka yi ta kawo tarnaƙi ga ainihin da'awa Annabi Musa alaihi salam. To kaga Annabi Musa alaihi salam bai samu damar kafa daular musulunci, amma kaga ya yi aiki, saboda lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya ce ma Banu Isra'ila lokacin Annabi Musa, ga gari wanda za ku shiga ku zauna, sai ya zama maku shine cibiyar shari'a musulunci, cibiyar daular musulunci wadda za ku kafa. Amma fa garin nan kafirai suke cikin shi, don haka sai ku yaƙi da su, ku rinjaye su, ku fi ƙarfin su, sai ku karɓi garin. Wato ba haka nan kawai za ku shiga garin ba, Allah ya jarabe ku sai kun yaƙi waɗanda suke cikin garin. To sai suka ce ba za su shiga. Don haka kaga sai Allah Maɗaukakin sarki ya jarabe su da ɗemuwa a cikin dajin Falasɗin. Suka yi shekara 40 suna ɗemuwa, kuma ba su fita daga cikin ɗemuwan nan ba sai bayan da Annabi Musa ya riga ya rasu, Annabi Haruna ya riga ya rasu. Don haka daga ƙarshe Wanda ya jagoranci Banu Isra'il suka yi wannan yaƙi wanda Allah ya ce a yi shekara 40 da suka wuce, shi ne Annabi Yusha. To kaga kenan su kaga al'umma Annabi Musa, daga ƙarshe dai Annabi Yusha ne ya samu ya fara kafa asasin daular. Amma dai daular su ta musulunci ba ta tabbata ba sai lokacin Annabi Dawud alaihi salam. Kaga shi ya ƙara tabbatar da wannan daula. Daga ƙarshe kuma Annabi Sulaiman ya bunƙasa wannan daula. Sannan bayan wuce Annabi Sulaiman kuma daular ta ci gaba da roshewa har zuwa lokacin da ya zama babu ta kwata-kwata. Kaga irin Annabi Yunus alaihi salam, kaga sai da ya yanke ƙauna daga jama'a, ya ga cewa ba za su yi imani ba kwata-kwata, har ya yi hijira ba tare da jiran umarnin Allah ba. Amma daga baya da ya dawo, sai Allah ya ƙaddari mutanen shi suka musulunta, sai kuma ya zama cewa ya kafa daular musulunci a wannan wurin da mutanen shi suke. To kaga kenan wa kowane manzo da ya zo ya da'awa, natijar da'awar shi takan zo daidai irin yadda Allah ya kaddara masa. Kaga Annabi Nuhu alaihi salam ya samu kafa daular musulunci, ya tarbiyyantar da al'umma bisa ga shari'a musulunci, bisa ga tauhidi, ya kore bautar gumaka. Amma fa sai da Allah Maɗaukakin sarki ya halaka waɗanda suke ba su son addinin musulunci ya tabbata. To mafi yawan annabawa da manzanni haka ne Allah ya tabbatar musu da nasara, wato shine ta hanyar halaka azzalumai da kafirai da mushrikai, sai Allah ya halaka su. Wa kullun akhadna bi dhanbi, fa minhum man arsalna alayhi hasiba, wa minhum man akhadathu as-sayhatu, wa minhum man khasafna bihi al-ard, wa minhum man aghraqna, wa ma kana Allahu liyazlimahum walakin zalimun, wa ma kana Allahu liyazlimahum walakin kanu anfusahum yazlimun. To kaga kenan wannan shine mafi yawa sunna Allah madaukakin sarki ga manzannin da suka gabata. Amma akwai manzanni kamar Annabi Musa, wanda shi Allah ya sunnata mashi yaƙi, kuma kamar yadda na ambata, mutanen shi suka ƙi yin yaƙi. Amma dai sai daga ƙarshe Annabi Yusha'u ya jagoranci sun kai yaƙi. To wannan sunna ta yaƙi ta ci gaba a cikin tarihin Banu Isra'ila, kamar yadda muke gani. Kaga daga ƙarshe annabi wani daga cikin annabawan Banu Isra'il ya zama cewa mutanen su suka ce ya samar musu shugaba, sun ce yaƙi ƙarƙashin shugaba. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya samar musu da Ɗalut, ya zama shi ne sarkinsu. Ya zama ga wanda yake annabinsu daban, ga wanda yake sarkinsu daban. Kaga sunnar yaƙi sun ci gaba ƙarƙashin Ɗalut. To daga ƙarshe sai Allah ya haɗe annabci da manzanci da sarauta gaba ɗaya ga Annabi Dawud. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce, wa qatala Dawudu Jaluta wa atahu Allahu al-mulka wal hikmata wa 'allamahu mimma yasha. Wa lawla daf'u Allahi an-nasa ba'dahum bi ba'd la fasadat al-ard walakin Allah ladhu fadlin 'ala al-'alamin. To kaga wannan haka natijar da'awa take zama, ma'ana dai da'awa ba ta faɗuwa ƙasa. Duk wanda ya tsaya ya yi kira zuwa ga hanyar Allah, to daga ƙarshe Allah Maɗaukakin sarki zai ba shi nasara. Amma hanyoyin da natijar nan za ta zo daban-daban ne, ko kamar yadda tarihin manzanni ya nuna mana. To kaga wasila ta da'awa mafi yawa shine yin kira da yin haƙuri, kamar yadda Luqman yake ce ma ɗansa ko ya ce, wa amur bil ma'ruf wa nahy 'anil munkar wasbir 'ala ma asabak. Kayi kira, kayi horo da aiki mai kyau, kayi hani da aikin barna, sannan kayi haƙuri akan abin da zai same ka akan wannan hanya. To kaga Annabi Nuh alaihi salam shekara 950 kira yayi da haƙuri, yayi kira, yayi haƙuri. Tarihin Annabi Nuh ya nuna mana cewa ya sha wahala ƙwarai da gaske a hannun al'ummar. Kaga wannan yana nuna mana cewa wato in ka tashi kana kira zuwa ga hanyar Allah, Ba wai dole sai ka yi faɗa da kowa ba, ba sai ka yaƙi kowa ba za a wahala da kai. Shi mujarradin ka tashi ka yi kira zuwa ga hanyar Allah, to waɗanda ba su son wannan za su wahala da kai, za su jefa ka cikin wani hali. To kaga Annabi Nuhu alaihi salam bai taɓa yaƙi ba, bai yaƙi kowa ba, bai ainihin yi rikici da kowa ba, bai yi jayayya da kowa ba, shi dai wannan da'awa ita ya tsaya a kanta, amma kuma ya sha wahala a kanta. To mai da'awa, masu da'awa wajibi ne su fahimci cewa ginshiƙin da'awa shine kira da haƙuri. Kai ta bayani na abin da ya kamata mutane su gane, ka kuma yi haƙuri akan duk abin da zai same ka akan wannan hanya. Da'awa matakai ce. Akwai mataki na a yi kira a yi haƙuri. Kaga a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan mataki na kira a yi haƙuri shine matakin Makka. Kaga shekaru 13 da manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi a Makka, da'awa ce da haƙuri. Ainihin wato ya ci gaba da kiran mutane zuwa ga tauhidi da bin shari'a Allah, kuma da shi da sahabban shi suka yi ta haƙuri akan abin da ya same su. Kaga shine matakin Makka. Kaga mataki na biyu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hau shine matakin hijira. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira. Wannan kuma mataki na hijira ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ɗaya ya shi ba. Kusan dukkan manzanni sun taka matakin hijira. Annabi Ibrahim alaihi salam ya yi hijira. Annabi Nuh da sauran annaba da aka halaka al'ummansu duk sun yi hijira, suka bar wuraren da aka halaka suka koma wasu wurare daban. Annabi Musa ya yi hijira. Kaga wato hijira tana daga cikin matakai na da'awa. To menene muhimmancin matakin hijira ga da'awa? Menene muhimmancin shi? Kaga shi matakin da'awa, kiran mutane da karantar da mutane da ilmantar da mutane, mutane su gane abin da a gaskiya ko da Allah zai sa su karɓa. Wannan mataki ne na gama gari. A wannan mataki mai da'awa abin da yake yi yana magana da kowa, ba wanda ya cire. In kana bisa matakin da'awa irin wannan, ba ka cire kowa. Kowa son kaka ya gane, kowa son kaka ya fahimta, kowa son kaka ya karɓa. Saboda haka ba ka cewa ban yi da wani. Sai dole ka kira kowa, kuma dole kowa ka kira shi da hikimar da ta kamata ka kira shi. Ita da'awa harka ce ta hikima. In za ka kira mushrikai masu bautar gumaka, akwai hikimar da za ka bi ka kira su, kamar yadda za mu gani nan gaba kaɗan a cikin kissa Annabi Ibrahim alaihi salam. In za ka kira Kiristoci, akwai hikimar da za ka bi wurin kiransu. In za ka kira Yahudawa, akwai hikimar da za ka bi wurin kiransu. Duk wanda yake wata ɓarna wanda kake ganin ya kamata a gyara ta, to akwai hanyar da ta kamata ka bi wurin kiran shi domin ya gyara wannan ɓarna. To saboda haka ita da'awa, matakin da'awa da haƙuri mataki ne wanda ake kiran kowa da kowa gaba ɗaya. Ana son saƙo ya isa zuwa ga kowa. To amma menene matakin hijira? Matakin hijira shine lokacin da aka ɗauki lokaci mai tsawo ana da'awa, aka yi dauriya da haƙuri a kan abin da ya biyo bayan da'awar. To za a kai wani lokaci da akwai waɗanda suka karɓa da'awa, akwai waɗanda suke sun ƙi karɓawa, kuma waɗanda suka ƙi karɓawa nan an yanke ƙauna daga gare su. Ana ganin cewa an kai matsayin da suke ba za su iya, ba za su karɓa ba, saboda rashin karɓawarsu ya zama ganganci. Wato ba yadda za a shirya da su. Sun riga sun murje idonsu akan cewa su ba za su karɓa wannan da'awa. Kaga Annabi Nuhu ya gamu da wannan. Saboda haka lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya gaya mashi, ya ce, "Lan yu'mina min qaumika illa man qad amana." Ba wanda zai sake imani daga cikin mutanen, bancin waɗannan da suka imani da kai, kakka yi tsammanin wani zai ƙara. To kaga an yanke ƙauna kenan. Don haka sai ya masa addu'a ko, ya ce wato abin nan, la tazar ala al-ardi min al-kafirin dayyara, innaka in tadharhum yudillu ibadak wa la yalidu illa fajiran kafara. To kaga sai ya masa addu'a. To kaga Annabi Musa ya kai wannan matsayi wanda yake ya yanke ƙauna daga Fir'auna da mutanen shi su karɓa wannan.
Da gudanar da shari'a Allah a bayan ƙasa. Saboda haka sai ya masa addu'a, ya ce rabbana tumis ala wujuhihim washdud ala qulubihim fala yu'minu hatta yarawu al'azab al-alim. Ka gani? To kaga a manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya haɗu da wannan yanayi wanda aka kai matsayin da yake Qurayshawan Makka sun riga sun cije wuri ɗaya akan cewa ba za su karɓa da'awar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk matakan, kowane irin mataki da ya kamata su ɗauka domin yin saddi ga da'awar nan sun ɗauke shi a Makka. Don haka in dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai ci gaba da zama Makka, to ba ko za a samu ci gaba a cikin addini, sai dai a samu ci baya. Menene ci baya? Kullum kashe wasu ake. Don haka in ana mutum 100, gobe a kashe 5, jibi a kashe 10, gata a kashe 15, kaga ci baya ake. Tunda ba a karuwa, mutane ba su shigowa sai kashe su ake yi. Kaga kenan in dai aka ci gaba da zama Makka, addini ba zai ci gaba ba, sai dai ya ja baya. To saboda haka sai ya zama cewa kaga lokaci yayi kenan na yin hijira da waɗanda suka yi imani. Shi matakin hijira ana yin shi ne da waɗanda suka yi imani. Kaga ga lokacin an yanke ma waɗanda ba su yi imani ba. Saboda ni? Saboda ba za su bari a yi addini ba. Kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya gaya mana cewa waɗanda suka zauna ƙasar kafirci, shine ƙasar Makka. In aka bi asbabun nuzul, wanda suka zauna ƙasar Makka ba su yi hijira ba, har mutuwa ta zo, mala'ikun mutuwa suka zo ɗaukar su. To mala'ikun mutuwa za su ce masu, me yasa kuka bari har mutuwa ta zo ɗaukar ku, ba ku kuna zaune cikin wannan ƙasa wadda ake kafirci? Kun ga yanzu kun zalunci kanku da kun ka bari wannan al'amari ya same ko za ku mutu ƙasar kafirci. Kaga mala'iku suka zarge su ko? Sai suka ba mala'iku amsa, suka ce kunna mustad'afina fil ard. Ai abin da yasa wato mu masu rauni muke a bayan ƙasa, ba mu da mulki, ba mu da ƙarfi, ba mu da dukiya, ba mu da duk wani ƙarfi, ba mu da shi. Saboda haka ba mu iya hanawa, ba mu iya sawa. Amma maganar da suka faɗi ba gaskiya ba ce. Akwai dai masu raunin daban, amma su ba su cikin masu rauni. To sai mala'iku su ce masa alam takun ardullahi wasi'atan fatuhajiru fiha. To ƙasar Allah ba ta zama mai yalwa ba, me yasa ba ku hijira ba kuka koma can? Ai ma'ana in nan ba za a bar ku yin addini ba, to ni ba za ku nemi wani wurin da za a bar ku yin addini ba sai ku koma can ku yi addini. Me yasa ba za ku yi haka ba? To kaga ashe wannan aya ta ba mu ma'anar hijira. Abin da yasa ake yin hijira shine in wani wuri yayi kunci, ya zama yadda kun ka buga ba za ku samu dama ku bi shari'a Allah ba, ku tsayar da tauhidi, ku bi shari'a Allah. To sai ku hijira ku koma wani wurin da za ku samu wannan dama. Shine ma'anar hijira. To kaga wannan an kai matsayin da yake yanzu muminai ake magana kawai. Kaga babu hujja ga muminai waɗanda suka yi imani, ba su da hujja su zauna tare da kafirai, kafirai su hana su addini. Ina fata an gane. Wannan shine babban darasin hijira. Duk wani mumini wanda ya zauna ƙasar kafirci, ƙasar da take hana a yi addini, ya kuma zauna bai tashi canza wuri ba, kuma sannan bai yi ƙoƙarin gyarawa ba, wai shi bai iyawa ba saboda shi tun yana cikin 'yan kunna mustad'afina fil ardi, to bai da hujja wurin Allah gobe kiyama. Saboda baka ma yi hujja ga mala'iku ba, kana yi ga Allah. Tunda mala'iku da suka ce masu alam takun ardullahi wasi'atan fatuhajiru fiha, ai ba su iya ba su amsa ba. Don haka sai Allah ya rufe magana kawai, ya ce ulaika ma'awahum jahannam wa sa'at masira. Kaga wannan makoma su jahannama ce, kuma ta yi muni. Su wane ne aka ce makoma su jahannama ce? Ai ba su Abu Jahal ba ne, ba Quraysha ba ne, ba mushrikai ba ne. A'a, wanda sun ka ce mun yi imani ne, mu musulmi ne, amma sun ka zauna ƙasar kafirci, kafirai na aza musu dokoki na hana yin addini suna bi. Su ne ake magana da su. Wanda suke wato sai kafirai su zo su ce wannan ƙasa ba ta da addini, don haka ba za a ce a bi addinin musulunci ba. In yarinya mai budurwa tana son ta sa hijabi ta je makarantar boko, sai su ce a'a, wannan alama addinin musulunci ce, ba za a sa hijabi ba. Babu hijabi makaranta, babu hijabi ma'aikata. In kina son ki sa hijabi, to sai dai ki koma kasuwanci.
Duk abin da ya shafi gwamnati ba za ki sa hijabi. In kina son a ɗauke ki aiki ba hijabi. In kina so ki karatu ba hijabi. Dokar kahirci a aza ta akan musulmi. Kuma musulmin nan suna zaune sai su ta bi. Sai a ce to dole a yi bashi da ruwa. To Allah ya sauwaƙe. Ai tai tun da kahirai sun ci. A ce to fa ba za a yanke maɓarawa hannu ba. Su ce to Allah dai na ganin ku kahirai. Da sauransu da sauransu. To saboda haka in aka kai wannan yanayi wanda ake ganin cewa kafirai ba za su bari a addini ba a ƙasar da ake zaune tare da su, to wajibin musulmi ne su hijira. Idan ba su hijira ba sun shiga cikin saɓon Allah. Don haka dole su hijira su koma inda za su samu damar yin addini, sai su zauna, sai su ci gaba da addini. Shi yasa manzanni suka ta hijira da sahabbansu, suna komawa inda ake za su samu damar yin addini. Annabi Ibrahim ya ce wa qala inni muhajirun ila rabbi innahu huwal azizur rahim. Wani wuri kuma ya ce inni zahibun ila rabbi sayahdi. Yawa. To ka gani, saboda haka wannan shine matakin hijira a harkar da'awa. Lokacin da aka samu mutanen da suka yi imani suna son su bi Allah amma ba ta yiwuwa. Me ya hana? Saboda ana ƙarƙashin tsarin kafirci shi ya hana. To sai Allah ya ce mafita ta farko shine a hijira. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa sahabbai shi sun hijira kala biyu. Hijira ta farko ita ce hijirar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura sahabbai shi zuwa Habasha. Kaga wannan hijira ba ta kafa daular musulunci ba, ta tsira da rayuwa da addini, tsira ne da rayuwa da addini. Saboda daular Habasha daular Kirista ce, daular Makka daular mushrikai ce. To kaga gare mu da daular Makka da daular Habasha duk daular kafirci ce, amma kafircin Kirista ya fi sauƙi bisa ga kafircin Qurayshawa. Saboda mi? Saboda kamar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, shi sarkin Habasha zai iya sauraron ya kuma gane lalle addinin da Allah ya sauka kuke yi, tunda shi ya san ma'ana addinin da Allah ya sauka, ko da ba bisa daidai yake gaba ɗaya ba, amma yana riya cewa addinin shi daga Allah yake, Allah ya saukar da shi. Don haka zai fahimce ku akan cewa Allah ya saukar da addinin. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku je can za ku samu sauƙi bisa ga nan. Su waɗannan yanzu ba su ma yarda Allah ya aiko annabi ba. Don haka su kullum iyakar tsakaninsu da musulmi shine a buge a kashe. To amma shi in kun je wurin shi ba zai buge ku ba, ba zai kashe ku ba, ba zai hana ku sallah ba. Nan ko Makka in kuka tsaya ko waje Ka'aba wurin sallah sai a buge a kashe. In kana son sallah sai dai ka tsaya gidanka, ka yi sallah cikin gidanka, kamar yadda lokacin Fir'auna kaga mutanen Annabi Musa sai dai su yi sallah cikin gidansu. To kaga Makka haka take. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku hijira ku koma Habasha. Alal aqalla duk da Habasha ba daular musulunci bace, amma za ku tsira da rayuwarku, za ku tsira da mutuncinku, kuma za ku tsira da addinin ku, don saboda shi din ba zai hana ku yin addinin ku ba. To kaga wannan ita ce hijira irin ta farko, tana da nata darussa. Musulmi ya samu yayi irin wannan hijira. Kaga yanzu misali, duk musulmin da ya tashi zamanin gada muke cikin shi, in ka ce jama'a wajibi ne a koma ma shari'a musulunci a aji tsarin turawa, kuma wajibi ne musulmi su samar da daular musulunci wadda za ta gudanar da tsarin shari'a musulunci gabaki ɗaya. To in kai musulmi ka tashi kai wannan da'awar, in dai ƙasar Larabawa ka yi ta, to wallahi hukuncin ka ko a kashe ka ko a ɗaure ka. Kuma kowace ƙasar Larabawa in ban da ‘yan kaɗan, akwai ƙasashen Larabawa da ba a maka haka, amma sauran mafi yawan ƙasashen Larabawa to sunan ka ɗan tawaye, sunan ka ɗan ta'adda, sunan ka khawarij, kuma hukuncin ka ko a kashe ka ko a ɗaure ka. To kaga kenan duk wanda ya tashi ya faɗi wannan da'awar, ya faɗi wannan da'awa a ƙasashen Larabawa yau, ka dai san ƙasashen Larabawa su ne tushen addinin musulunci ko kuma su ne cibiyar addinin musulunci ko? To amma duk wanda ya faɗi wannan da'awar ƙasashen Larabawa, To shikenan ya shiga cikin layin waɗanda suke gwamnati za ta gama, za ta halaka su. Dole wato zai iya ka abin da yake yi, kuma dole ya gudu ya hijira. To kaga ai wanda ya faɗi wannan da'awa ba cewa ya a babban tsarin Turawa, kace a babban tsarin Turawa ko abin na musulunci ko, to musulmin za su kore ka, su za su kashe ka, su za su ɗaure ka. In kuma ka gudu sai ka je ƙasar Turawa inda an ka ce kai a bi su, sai ka je can sai su baka mazauni da zama. Ka gane, in ban da wasu ƙasashen Turawa 'yan kaɗan, kamar yanzu kaga ƙasar Faransa ta yi wayan zama, ƙasar Austria ta yi wayan zama. Amma in ka cire su, yau ko America tun lokacin da wancan mai sunan shugaban ƙasar nan da ya wuce, Trump, tun da aka kada Trump, shi da Trump ya zo ya hana musulmi shiga ƙasar America. Amma kaga da yanzu aka kautar da shi, musulmi suna samun ƙasar America kuma suna samun damar yin addinin su. Yanzu kaga wani abin da ake tattauna nan Najeriya, yanzu rikicin da an kai nan ba da daɗewa ba kafin shigo azumi, rikicin da aka yi jihar Kwara, kama aka da yaƙi. Wai saboda ɗaya gwamnan jihar Kwara ya ce ‘ya'yan musulmi suna da damar sa hijabi su kai makaranta. Kiristoci sun ka tada rikici. An ka kai ruwa rana. Ina tsammanin ai kun san wa kai kisa ko? Kayan azumin nan aka yi wannan rikici sosai. Wai saboda, wai don mi gwamnan jihar Kwara zai ce ‘ya'yan musulmi mata na da dama su sa hijabi, wai ba su da ita? Don shi cewa ya yi ‘ya'yan musulmi na da dama su sa hijabi su kai makaranta ko da makarantar Kirista ce. Shi ne abin da ya ɓata masa rai. Sai sun ka ce in dai makarantar Kirista ce, to su ba su yarda a sa masa hijabi ba. Shi ko ya ce ai su ko musulmi ne. Don haka ko makarantar ku sun ka ce suna da damar sa hijabin su, su sa hijabin su. Shi da ya ce sai sun ka ce duk rikicin da ya faru Najeriya kai ka jawo shi. To me faru? Ba abin da ya faru, an gama rikici shi kenan ta kau ta kau. To ka gani yanzu ƙasar Larabawa in ka ce jama'a a dawo ga shari'ar musulunci, a samar da daular musulunci, a samar da halifancin musulunci na duniya, to ba za ka iya zama ƙasar Larabawa ba, amma kana iya zuwa Najeriya ka zauna. Tunda yanzu mu ba ga mu muna faɗin abin da muka ga dama, amma kaga ai Najeriya muna da ikon mu faɗi wannan. Saboda tukun wato a nan zaluncin Najeriya bai kai na ƙasar Larabawa. A can da suna addini za a murƙushe ka. Ayar Qur'ani za a karanta ma da hadisi a cuce ka, a zalunce ka. A ce wai addini aka. Ba ka da ikon ɗaga yatsa. Sai a ce ya yi ma sarki tawaye. Shi ke. To kaga haka ƙasashen Turawa. Tattare da yanzu kai fa buɗe baki kai kace ka a sake bin tsarin Turawa. Kafirai ne sun kawo mana kafirci a cikin duniya. Mu bar bin tsarin su. Amma sai ka je kuma su baka ƙasar ku a koro ka. Ka je ƙasar su su baka mafaka. Saboda me? Saboda su sun yarda da 'yancin magana. 'Yancin magana. Kuma addinin musulunci ya karantar da 'yancin magana da 'yancin ra'ayi. Ka ce jama'a ni ga ra'ayina, kuma ni ga abin da nake gani ya kamata. A matsayinka na ɗan adam mutum, kana da wannan 'yanci, Allah ya baka shi. Amma sai wasu mutane su zo su kashe shi. Kuma in suka kashe shi, wai sai su kashe shi da suna addini. Addinin musulunci ba zalunci ba ne. Addinin musulunci adalci ne. Babu inda addinin musulunci ya hana ka faɗi ra'ayinka. Amma in abin da ka faɗi bai daidai da shari'a musulunci ba, sai a gyara maka. Amma don saboda kawai wai ra'ayinka bai daidai da wani shugaba ba, wai sai a ce baka da ikon faɗi. Ba ka cewa shugaba bai daidai ba. Ba ka faɗi bisa mimbari, ba ka faɗi cikin kasuwa. Wai sai dai kawai kullum kai mashi addu'a. To gaskiya ne, ai mun yarda da ai ma shugaba addu'a. Ubangiji Allah ka shiryar da shugabanninmu, ko mu muna addu'a, ko haka ba? Allah ka shiryar da shugabanninmu. Kuma sannan mu ce ku kuma shugabanni can ba ku yi daidai ba, can ba ku yi daidai ba, can ba ku yi daidai ba. Haka abin yake. To saboda haka kaga wannan ita hijira mataki ce daga cikin matakan da'awa. Kaga tsarin hijira na biyu wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kawo shine hijira daga Makka zuwa Madina. Wannan kaga manufarta ba wai kawai a samu kariya ba, a tsira da rayuwa, a tsira da addini, a tsira da mutunci, a'a, har da ma samar da daular musulunci. Saboda haka da aka tafi Madina an samar da shugabancin musulunci, aka samar da ƙasar musulunci.
Musulmi suka samu wata ƙasa, wani yanki na ƙasa a cikin duniya wanda za su iya cewa wannan ƙasar mu ce. In an ka ce kusuwa, sai su ce mu musulmi. Ba za su ce mu 'yan Najeriya ba, ba za su ce mu 'yan Masar ba, ba za su ce mu Larabawa ba, za su ce mu 'yan Makka ba, ba za su ce mu 'yan Madina ba. Duk wani 'yan ta ƙare, wannan ƙasar mu ce, kusuwa mu musulmi. Kuma kowane musulmi duk inda yake a cikin duniya yana da damar ya yi hijira ya dawo nan ƙasa ta ce. In ya dawo nan yana da cikakken 'yanci, yana da cikakken haƙƙoƙi waɗanda ƙasa za ta kare masa. Ƙasar musulunci ke ita ce aka kafa a Madina. Ƙasar Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, daga Makka ya zo. Ƙasar Sa'ad bin Mu'az ce, ɗan Madina ne. Ƙasar Abu Ayyub al-Ansari ce, da gida ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sauka. Ƙasar Salman al-Farisi ce, ɗan Farisa ne. Ƙasar Khubayb bin Adi ce, Bature ne. Ƙasar Bilal ce, ɗan baƙar fata. Dukkansu ƙasar su ce. Me ya haɗa su? Musulunci. Kuma ba a kora kowa na wurin, ba a cewa ba ƙasar ka bace, ba a cewa kawo visa, ba a cewa sai ka sami igama sannan ka zauna, ba a cewa sai ka samu kafili wanda da suna ne za ka zauna cikin ƙasa, ka zama bawa gare shikenan. Sai ya ga dama ka bar ƙasa, sai ya ga dama ka canza aiki, sai ya ga dama kawai a mai da kai don ɗaya ka sauka wata ƙasa, sai a mai da kai bawan wani mutum. Sai a ce igama kama sai kafilin ka yaya. Duk babu wannan a cikin ƙasar musulunci. Kowa yana da ƴancin shi a cikin, in dai ka zo kana musulmi ka zama ɗan ƙasa shi kenan. To irin wannan ƙasa ita ce aka samar a Madina. Kuma wannan shine hijira ta biyu ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka kaga ana iya hijira domin kafa daular musulunci. Irin wannan ne Shehu Ɗan Fodiyo ya ƙoƙarin koyi da shi. Kaga Shehu Ɗan Fodiyo ya faɗi cewa a cikin bayanin wujubi da hijira ƙasar ba da yake ya faɗi cewa tun da ƙasar Gobir ta yi wahalar zama, mun yi wa'azi, mun yi da'awa, ba su karɓa ba, kuma yanzu rayuwar mu ta shiga cikin haɗari, mutuncin mu ya shiga cikin haɗari, dukiyar mu ta shiga cikin haɗari, ana iya koyo shi a kawo mana hari, a kakkashe mu, a kwashe iyalan mu, a bautar da su. To saboda haka yanzu dole ne mai hijira, dole ne mai hijira. Saboda haka Shehu Ɗan Fodiyo ya bayani ya ce wajibi ne mai hijira, mu samar da ƙasar musulunci, mu samar da shugabancin musulunci, mu kuma kafa tutar jihadi. Abinda kuma ya yi kenan. Kaga ya yi hijira koma ƙasar Kebbi, daga baya dawo ƙasar Zamfara. Haka ya rinka yawo tsakanin ƙasar Gobir da ƙasar Kebbi da ƙasar Zamfara, har ya samu nasarar kafa daular musulunci. Kaga irin lokacin da zai wannan hijira da ya rubuta littafin bayanin wujubi da hijira al-ibad, wannan aya ta suratul Nisa ita ya kawo cewa wa innal ladina tawaffahumul mala'ikatu zalimi anfusihim qalu fima kuntum qalu kunna mustad'afina fil ard qalu alam takun ardullahi wasi'atan fatuhajiru fiha ulaika ma'awahum jahannam wa sa'at masira. Kaga ita ya kawo, kuma ya ce bisa ga malamai sun yi ittifaki akan cewa duk wanda ya sami kanshi cikin wata ƙasa ta kafirci wadda ba a hukunta Allah a cikinta, ya ce ƙasa kala huɗu ce. A cikin kala huɗu ɗin nan guda ce kawai ta musulunci. Shi ya bayani cikin bayanin wasu ne da shari'a Allah ya ce akwai ƙasar da take a to kala huɗu ce, ya ce kala biyu na musulunci. Ya ce akwai ƙasar da take mafi yawan mutanen ta kafirai ne, shugabannin ta kafirai ne, saboda haka tsarin su na kafirci ne, kaga wannan kai tsaye ƙasar kafirci. Yace akwai kuma ƙasar da take mafi yawan mutanen ta musulmi ne, shugabannin ta ma musulmi ne, amma ba tsarin shari'a musulunci suke bi ba. Yace wannan ma ƙasar kafirci. Kuma irin wannan ƙasa ita ce irin ƙasashen Hausa da ke ƙasashen Hausa inda yake ga mutane da yawa musulmi, ga shugabanni da sunan musulunci, amma fa tsahi da bori da bokanci shi ake yi, ba tsarin tauhidi ake yi. Yace sannan ana iya samun ƙasa mafi yawan mutanen da kafirai ne, amma shugabannin da musulmi ne, kuma ƙasa kuma tsarin musulunci suke yi. Yace wannan ƙasar musulunci. Kaga kenan ko da mafi yawan mutanen ƙasa kafirai ne, amma in shugabannin ta musulmi ne kuma tsarin shari'ar musulunci suke bi, to Shehu ya ce wannan ƙasar musulunci. Yace sai kuma ƙasar da take mafi yawan mutanen ta musulmi ne, kuma shugabannin ta musulmi ne, kuma tsarin musulunci suke bi, ya ce wannan ƙasar musulunci. Kaga ashe abin da ke sa ƙasa ta zama musulunci, ta zama ƙasar musulunci, shine shugabancin ta da tsarin. In shugabannin ta musulmi ne, Kuma tsarin da take bi na shari'a ne, to sunanta ƙasar musulunci, ko da mafi yawan mutanen ta ba musulmi ba. Shi ne darasin da Shehu ya karantar da mu. Amma in ƙasa ba ta bin tsarin musulunci, ko da mafi yawan mutanen ta musulmi ne, kuma ko da shugabanninta musulmi ne, to ba ƙasar musulunci ba ce, kamar yadda Shehu ya fitar mana daga wannan karatu. Ba a kiranta ƙasar musulunci. Kaga kenan ba ka ce mai shugabanta sarkin musulmi, dan ba sarkin musulmi ba ne, shi sarkin wani abu ne can daban, ya wani tsari daban wanda ya ɗauko. Ka gani? To ka gani? To kaga shine Shehu ya ce a cikin bayanin wujubul hijrati alal ibad. Daga ƙarshe malamai sun yi tafaki akan cewa duk wanda ya samu kanshi cikin ƙasar kafirci kuma ya zama bai iya ɗauka kowane irin mataki na gyara, duk wani matakin gyarawa ya rinjaye shi, an yi ƙarfi ne, bai iya komai, don da ya yi magana ko dai a kashe shi ko a kama shi a ɗaure. To kaga Shehu ya ce dole ya hijira. Shi ne Shehu ya ce in dai mutum yana iya ɗaukan matakin wa'azi da isar da saƙon Allah a cikin ƙasar kafirci, to yana da damar zaunawa wannan ƙasa. In ba a hana maka ‘yancin ka faɗi saƙonka ba, in ka faɗi saƙonka ba abin da za a maka, za ka kwana gida lafiya idon ka biyu rufe, to ya halatta ka zauna wannan ƙasa, sai ka ci gaba da faɗin saƙonka. Amma ran da an ka kai baka da ikon faɗin saƙonka, sai a kama ka a kashe ko a yi ma wani abu. To kaga kenan Shehu ya ce to a daidai lokacin dole musulmi su hijira su koma inda za su iya tsira da addininsu. To kaga wannan shine matakin hijira. To kaga bayan matakin hijira kuma sai matakin samar da hukuma. Abin da ya biyo bayan hijira shine matakin samar da hukuma. Idan musulmi sun kai hijira sun ka koma inda yake wata ƙasa wadda yake ba za su samu tsangwama ba, to abin da ya kamata shine su samar da hukumar musulunci. Kaga yaya ake samun ƙasar da ba za ka samu tsangwama ba? Yana iya yiwuwa ku je ku samu wani daji inda ba kowa ku samar da taku ƙasa, amma ba kowa irin wannan yake da sauƙi ba. Misali kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam bai samu wani dajin da ba kowa ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam garin mutane ya samu, gari ne na wasu mutane nan ya samu ya kafa daula. Amma ya an kai, ta yaya ya iya samun wannan wurin? Kaga ƙoƙari ya ta yi da yana nan zaune Makka, amma ya ta shigar da da'awa a Madina. Shekarar farko mutanen Madina sun ka zo haji, aikin haji, tattare da irin dukkan ƙangin da Qurayshawa sun kasa na hana Annabi sallallahu alaihi wasallam isar da saƙon shi zuwa ga mutanen Madina. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu dama, ya samu wasu mutum biyu mutanen Madina, mutum biyu ya isa sun ka musulunta hannu, sun ka fahimci saƙon shi, sun ka musulunta. Ya ce musu to abin da naka so in kun koma garin ya tariba, ku wakilce ni ku ci gaba da isar da saƙon nan. Ga lokacin su biyu ɗin nan sun ka je suna musulmi. Jama'a ina tambayar ku, suna da ilimi ko ba su da shi? Eh? Eh? Ba su da shi jama'a. Ina sun ka san shi? Haji ɗaya sun ka zo. Me aka gare su? Imani. Imani kawai aka gare su. Amma ba su da karatu. Saboda ba su zauna tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba tsawon lokacin da za su koyi karatu. Amma sun yi imani. Kuma wannan imanin shine Annabi ya gaskata su akan shi, ya ce ku je ku isar da saƙona. Yadda kuma abin da na faɗa muku kun kai imani kun ka gamsu, ku je ku faɗe shi. To kaga sai sun ka je sun ka faɗi. Shekara ta zo, shi kenan sai sun ka dawo su shidda. Kaga sun samu ƙarin mutum huɗu ko? Yawa. Kowannen su mutum nawa ya samu? Mutum biyu. A cikin shekara guda kowannen su ya samu mutum biyu. Sun zama su, da shi da su sun zama su uku. Sun ka dawo su shidda. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masu to baɗi ina son kowanne daga cikin ku shiddan nan ya dawo man da mutum guda, ya samo man ƙarin mutum guda. Don haka shekara da ta dawo sun ka dawo su 12. Su ma su 12 ɗin nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba su aiki. Da shekara ta dawo sai suka dawo su 70 da wani abu. To da haka ne fa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaune gida ya ci Madina da yaƙi. Amma kaga ba yaƙin makamai. Ba yaƙin makamai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya Madina, yaƙin da'awa ya mata. Yana zaune na Makka bai je ko ina ba. Amma ya rinka tura suna, to da sun ka dawo su.
72. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce to yanzu lokaci yayi da ya kamata ku samu ilimin addini. Don haka zan gama ku da malamai. Ku tafi. Sai ya gama su da malami ne. Da ainihin wato Abdullahi bin Ummu Maktum makahu. Abdullahi bin Ummu Maktum da kuma Mus'ab bin Umair wanda ake ce masa safirul Islam, wato jakadan musulunci, ambasadan musulunci. To su sun ka tafi, shine ambasadan musulunci a Madina. Su sun ka tafi, sun ka zauna tare da su. To ko da shekara ta zagayo, tarihi ya kawo cewa ko da shekara ta zagayo babu wani gida a Madina face akwai musulmi ko da ƙwaya ɗaya a cikin. To ka gani, saboda haka da suka zo sai aka yi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi yarjejeniya da su, bai'atul Aqaba ta farko. Ita ce lokacin da ya tura masu waɗannan malamai biyu da suka zo su 72, ya tura masu malamai biyu, aka yi bai'atul Aqaba ta farko da su, suka jaddada mubaya'a su, suka yi imani, suka faɗi kalmar shahada, aka aika masu malamai. Da aka dawo, lokacin da aka dawo ya zama ko da aka baro Madina babu gidan da ba musulmi. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi bai'a wanda ake cewa bai'atul Aqaba ta biyu da su. Shine ya ɗauki alƙawari daga gare su cewa zan bar gari na, zan koma garin ku, kuma kun yarda za ku karɓe ni da duk jama'a ta baki ɗaya, za ku karɓe ni kuma za ku ba mu kariya, ba za ku bari wasu su kawo mana hari ba. In su kawo mana hari, za ku ba mu kariya da jinin ku, ko da ta kama ku zo tare da mu a yi ta ayyaki za ku yi. Sun ka ce mun yarda, mun ƙulla yarjejeniya da kai da jinin mu, za mu ba ka kariya in ka dawo ƙasar. Don haka su sun ka ɗauki Madina sun ka ba su. Ina fata an gane. Kuma saboda girman wannan mubaya da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai ƙulla, ba wai kawai ya zo ne ga musulmi irin sai na Abubakar ba da a tare da shi. A'a, sai da ya zo da Abbas da Abdul Muttalib, wanda yake shi ne lokacin yake shugabancin Hashimawa. Shi ne shugaban Hashimawa gaba ɗaya a lokacin. Amma kaga ba musulmi ba ne. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, baffa na, ka zo zan ƙulla yarjejeniya da mutanen wani gari, ka zo ka zama shaida, saboda kai ne shugaban gidanmu. Yana kafirin shi. Ya je ya yi ma Annabi shaida. Abbas ya ce masu, mutanen Yathriba, wannan da kuke gani ɗana ne. Kuma tattare da duk matsalolin da yake fuskanta a garin gana na Makka, mu gidanmu na Hashimawa, tattare da ba mu yarda da abin da yake ba, amma shirye muke da mu kare shi har zuwa ƙarshe. Ko duk kowa zai mutu a Hashimawa za mu kare shi. Amma yanzu ya ce zai koma garin ku. Yanzu yanzu ku gaya mu, in kun san cewa in ya je ba za ku iya ba shi kariyar da muke ba shi ba, ku ban mu da ɗanmu. Amma in kun yarda za ku iya ba shi duk kariyar da muke ba shi, to sannan sai ya je. Sun ka ce sun yarda. To kaga wannan shine asasin hijira ta Madina. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam na komawa Madina, sai ya zama kawai shi a shugaban musulmi. Tunda babu gidan da babu musulmi. Don haka sai zama kawai musulmi sun fi yawa a Madina. Don haka dole shi wanda a shugaban musulmi, dole shi a shugaban Madina. To wa a shugaban musulmi? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka sai zama Madina ta zama ƙasar musulunci. To kun ga wannan kenan. Kaga yana cikin wasa'il na da'awa. Kuma sai aka samar da hukuma. Da aka samar da hukuma, sai rabin Qur'ani ya sauka. Saboda duk abin da bai iya aikatuwa a Makka, to yanzu yana iya aikatuwa. Saboda haka sai ya ta sauka. A lokacin Makka, hatta yadda za ka yi aure ba a iya faɗi. Musulmi, a ce ga yadda ake auren musulunci, bai saukuwa. Don haka ba ayar da ta sauka a Makka cewa ga yadda za a yi aure, ga yadda za a zauna da iyali, ga yadda za a yi tarbiyyar 'ya'ya, ga yadda za a yi rabon gado. Don saboda ko ya sauka Makka bai da amfani. Don ba a yi aiki da shi. Amma da aka koma Madina aka samu daular musulunci, aka samu shugabancin musulunci, to shi kenan sai an ka saukar da ayoyin aure da ayoyin rabuwar aure, wato ayoyin ƙulla aure, da ayoyin raba aure, da ayoyin wa ya kamata a aura, da ayoyin ya ya kamata a yi tarbiyyar iyali, da ayoyin ya ya kamata a raba gado, da ayoyin ya ya kamata a yi idda. Duk aka saukar da su. Sannan aka saukar da ayoyin kiran sallah. Babu shi a Makka.
Saukar da ayoyin alwala, an ka saukar da ayoyin taimama, an ka saukar da ayoyin wankan janaba, duk ba a saukar da su ba a Makka saboda ba su aikatuwa. Sai ƙarƙashin hukumar musulunci wadda take tabbatar da an yi su, sannan an ka saukar da su. An ka saukar da ayoyin azumi da ayoyin zakka da sadaka da ayoyin hajji. Arkanul Islami gaba ɗaya an ka saukar da hukunce hukuncen su. An ka saukar da ayoyin kasuwanci da ayoyin bashi da ayoyin mu'amala ta yau da kullum tsakanin al'umma. Sannan an ka saukar da ayoyin yaƙi, jihadi. To kaga shi jihadi shine matakin ƙarshe a cikin da'awa, shine matakin ƙarshe. Sai ya zama cewa an samu ƙarfi, an sami ƙasa, an samu shugabanci, to sai a fara maganar jihadi. To kaga wannan sai zama cewa jihadi ya zo, ya zama wajibi ne a yaƙi da kafirai don saboda a tsira da mutunci kuma a tsira da addini. Wannan kuma haka ta faru. To kaga Annabi Nuhu alaihi salam bai hau matakin jihadi. Ina wani mataki Annabi Nuhu ya tsaya? Matakin hijira. To amma da Annabi Nuhu ya kai matakin hijira, to sai Allah ya yi mashi yaƙi. Shine Allah ya halaka kafirai. Kaga an yi yaƙi amma Allah ne ya yi abu ne da kai. Yawa. To sai Annabi Nuhu ya hijira. Da ya hijira sai ya samar da daular musulunci, aka samar da shugabancin musulunci, aka ci gaba da tarbiyyar ‘ya'ya masu tasowa a ƙarƙashin musulunci. To kaga wannan kenan. Abin da ya faru kenan. Waɗannan su ne matakan da'awa. To dole ne mu yi haƙuri bisa ga bin waɗannan matakan. Ya zama cewa lokacin da ba mu da ƙarfi, to abin da ya kamata shi ne mu ci gaba da kira, mu kuma ci gaba da dauriya da duk abin da zai same mu. A in lokaci ya yi, in ya zama cewa dole ne sai an yi hijira sai a yi. In bai zama dole ba kuma ba sai an yi hijira ba. Amma wajibi ne a yi ƙoƙarin samar da daular musulunci da shugabancin musulunci. Idan daular musulunci da shugabancin musulunci in suna samuwa ba sai an yi hijira ba, sai a same su. In ba su samuwa sai an yi hijira, ita ma hijira aiki ake mata. Ba haka kawai ake cewa to mai hijira ba, a'a, aiki ake mata. Kamar yadda muka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mata aiki. Yawa. Amma shi jihadi ƙarshe yake zuwa. Wato shine ƙoli, shine matakin ƙarshe na matakan da'awa. To kaga bisa ga wannan, yanzu mutane da yawa ba su bin matakan da'awa da ya kamata. Yanzu kaga akwai waɗanda suka yi darul hijirar, darul Islami ko a nan ƙasar, wanda suke sai kawai suka ce za su yi hijira. To kaga wannan mataki nasu kuskure. Saboda ni, saboda yanzu yadda muke zaune Najeriya ba ka da buƙatar ka yi hijira zuwa ko ina. Saboda baka buɗe baki ka ce ga ra'ayinka an ka zo an ka ce don me ka faɗi ba. Kana da ikon ka buɗe baki ka ce ya waɗanda ba musulmi ba a Najeriya muna kiran ku ku shiga musulunci. Ba wanda zai ce don me za ka kira su su shiga musulunci. Kana iya ka ce jama'a ya kamata mu koma mu tsarin shari'a Allah, kuma mutane su saurare, kuma ba mai cewa don me kace haka. Har ma ana iya samun wani gwamna ya zo ya ce na ɗabbaka shari'a musulunci a jiha kuma a ci gaba. A sai kaga yanzu ita Najeriya ana da ƴanci da yalwa wanda yake ba buƙatar wai wasu su ware su koma daji su ce wai sun hijira. Amma gaskiya ne Najeriya tana cike da ɓanna. Sai dai wato mujarradin ƙasa na cike da ɓanna ba shi ke sa mai da'awa ya hijira. Ai ko da ma mai da'awa menene aikin shi? Eh? Minti guda. Ko da ma mai da'awa ya zo ne gyara ɓanna, to in kai ka koma daji ka yanke, yaushe za ka gyara ɓanna? Yau kaga ashe wai dan saboda ƙasa ta cika da ɓanna, to ba hujja bace ka yanke kai wato kai hijira ka koma wani wuri daban ka tsallake. Wannan ba shi ba ne. Tsayawa za kai ka fuskanci gyara, ka yi gwagwarmaya a cikin al'umma, ka daure ma duk abin da zai same ka. To insha Allah da yake lokaci yayi, gobe za mu yi da wannan bayani na wato irin kurakuran da masu da'awa suke yi a wannan ƙasa tamu, saboda mu miƙa da waɗannan abubuwan sai mu wuce a cikin karatu insha Allah. Alhamdulillah, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا، فانصرنا على القوم الكافرين. سبحانك.
Wa salamun